Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV. Idan wannan ne farkon zuwan ga wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ita ce za ta sa dukkan lokacin da muka ɗora sababbin labarai wanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su su riske ka. Rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom da ke kudancin Najeriya sun sanar da cewar su 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun yi garkuwa da wata mai shari'a da ke wata babbar kotu tare da kashe jami'in da yake bata tsaro. Bayanai na cewa an yi garkuwa da mai shari'a Joy Uwanna ne a hanyarta ta komawa gida bayan ta tashi daga aiki a kotun da ke titin Uyo zuwa Okoboyin a garin Orun. Ana zargin 'yan bindigan sun buɗe wuta ne tare da harbin ɗan sandan da ke tare da mai shari'ar, kafin daga bisani su yi awon gaba da ita da kuma direban nata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Odiko McDon, ya bayyana hakan a matsayin babban abin takaici, inda ya kara da cewa jami'an tsaro suna bincike iya bakin ƙoƙarinsu akan wannan lamari da ya faru. Kada dai ku sha'afa, kuna sauraron waɗannan zafafan labarai ne daga wannan tasha tamu mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ita ce za ta sada mu da ku a duk lokacin da muka sababbin labaranmu waɗanda suka kasance babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin ci gaban wannan labari da kuma sauran dukkan labarai baki ɗaya. Mun gode.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tashar tamu mai albarka.